Allah ta'ala cikin suratul Nur, Allah subhanahu wa ta'ala yana mai cewa: innal ladina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minat lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun azim. Allah subhanahu wa ta'ala yana mai cewa duk waɗanda suke sukan ko tuhuma mata, wato kamammu, wayanda ba su san komai akan abin da ake tuhumansu da shi ba, ga su muminai ne mata, duk mai tuhumansu da aikin asha, Allah ta'ala ya la'anci mai irin wannan duniya da lahira, kuma Allah ta'ala ya tanada masa azaba mai girma a gobe kiyama. Muka ce wannan yana nuna mana girman wannan zunubi na tuhuman bayan Allah na ƙwarai, wanda aka san shi da daidai kamun kai, namiji ne ko mace. Aya ta zo akan mata saboda jerin gwanon abin da ake tawowa, kuma su mata aka fi tuhuma da irin wannan. Wannan yake nuna maka girman wannan aiki na laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mace kamammiya bata san komai ba, haka kawai ka yi ƙage ka tuhume ta da aikin asha. Duk wanda ya wannan ya fada cikin la'antar Allah duniya da lahira, kuma Allah ta'ala ya tanadar masa azaba mai girma.